Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da warhaka, 'yan uwa da abokan arziki. To alhamdulillahi ala kulli halin, idan muka ga abin alheri za mu fito mu yaba, idan muka ga saɓanin haka ma mukan fito mu yi magana. Farko muna yi wa shugaban ƙasa godiya bisa irin wannan jajircewa da ya yi na hakkunan ƙananan hukumomi, local government na ƙasa gaba ɗaya, wanda aka fizge aka ƙwace daga hannun gwamnoni. To alhamdulillahi, muna godiya marar adadi. Shugaban ƙasa, dole mu yaba maka ta wannan ɓangaren, don yana daga cikin abin da yake jefa al'umma a cikin talauci da rashin tsaro. Wannan riƙe hakkuna na ƙananan hukumomi ɗin. To amma abin dubawa a nan shine, ciyamomi, ku sani cewa ba wai an sake kuɗaɗen hakkuna na ƙananan hukumomi na al'umma ku je ku yi ta ɗaukan maƙudan kuɗaɗe kuna biya wa mutane aikin haji, ku ɗauke su a kai su kaza, a yi kaza, a yi ta sharholiya, ana jin daɗi, a yi ta ƙirƙire-ƙirƙiren samina na ƙarya na duk hanyoyin da za a yi a yi cuta ko a yi zalunci. To da yardar Allah muna nan za mu ci gaba da sa ido, kuma idan muka sa ido duk abin da muka gani za mu fito za mu bayyana wa shi al'umma. Da haka ciyamomi ya kamata ku gane cewa muna cikin ƙalubale da yawa. Ko ta ina ka ji ihu, magana a sake hakkin ƙananan hukumomi, idan aka sake za a samu kyakkyawan tsaro, kyakkyawan lafiya, kyakkyawan karatu, talauci zai ragu, komai abinci zai daina tsada, ba za a ringa shigowa birni ba. Kuma ciyamomi za su yi abubuwa da yawa da ya kamata idan an yi haka. To idan ma tatsuniya ce ta zo ƙarshe, amma mu mun ɗauke shi a layin gaskiya. Tunda ita kotun ƙoli kotu ce aka ce ta Allah ya isa daga ke sai lahira. Kotun ƙoli ba a warware abin da yake doka a inda aka yi dokar da kuma dama dokar tana nan ajiyayya ce. Sasa su gwamnoni suna da fawa a lokacin da ake cewa a sake hakkunan ƙananan hukumomi, su suke kai ba za su sake ba. Amma idan suka tafi majalisa suka zamto sanatoci, su ne kai tsaye za ka ga suna ɗaga murya suna ihu a sake kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Akwai son kai a nan. Kuma yanzu koma menene, Allah ya kawo ƙarshen wannan lalura ɗin. Kuma muna kiran su shugabanni da babban murya. Ku sani cewa abu ne wanda aka jima ana yaƙi a kan shi. Sannan kuma ya zamto wajibi a gare mu mu yi wa shi shugaban ƙasa godiya don ya yi namijin ƙoƙari. Don idan da wasu ne, inda wani ne shugaban ƙasan ba zai yarda ya yi wannan ba, saboda mafi yawanci shugabannin ƙasa suna tsoron gwamnoni kar su juya musu baya don su ci gaba da zama a kan karagar mulki. Amma shi Tinubu bai duba wannan ba, talaka ya duba. Bai duba wannan ba, sai ga me yake haifar da talauci, me yake haifar da rashin tsaro, me yake haifar da sace-sace, me yake haifar da ihu, yunwa da sauransu nan. Shi da ya zo sai ya kawar da kai, sai ya yi no face, ya ce duk abin da gwamnonin za su yi su je su yi, shi talaka ne a gabansa, kuma ya zo nan don talaka ne, tunda dai talaka ne ya ba shi amana kamar yadda ya ba su amana. Walau su goya mar baya ko su juya mar baya, shi dai ya san dole zai tsaya akan hakkin al'umma. Kuma ana cikin ƙalubale, ana cikin fitina, masifa ta yunwa, bala'i, rashin abinci, rashin tsaro da sauransu dai duka. To bi iznillahi, da yardar Allah, talaka lokaci yayi da bi iznillah in Allah ya so ya yarda za mu samu sauƙi a rayuwar. Allah ya fara kawo mana sauƙin, don wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. Kusan wannan abu duk abin da aka zantar a kotun nan abu ne wanda zai yi wa talaka 100%. Babu ma wani 99 ko wani 90%, 100%. Da haka kuma ba wai kuma an kawo don a yi ta sharholiya ba, a yi ta raba wa kansiloli kuɗi, ana sayan kujerun haji, ana ba su ci gaba da bara, duk ba shi ne wannan a gabanmu ba. A yi abin da mutum 1000 zai amfana, a yi abin da mutum 100 za su amfana, a yi abin da mutum 180 ko 50 ko 20 za su amfana. Kar a amfanar da mutum ɗaya kawai don wai a'a shi yana fati ko kuma don ciyaman nashi ne fatinsa da yake mulki. Ba za mu yadda da wannan ba, kuma idan muka gani ba za mu yi shiru ba, za mu fito mu koya wa al'umma. Da haka al'umma masu shirin zanga-zanga ya kamata gobe kuma sai mu fito mu yaba wa shugaban ƙasa kafin a je a yi zanga-zangar. Don ya yi abin da ya cancanta, ya yi abin da ya dace. Kuma wannan abu Allah ya sa kamar yadda muka sa a ranmu, mun san alheri ne, Allah ya tabbatar da alkhairan da ke ciki. Bi iznillahi, da yardar Allah muna da tabbaci in Allah ya so ya yarda a namu hangar, a namu dube-dube da leƙe-leƙe za a samu sauƙi fiye da yadda ba a tunani. Taki zai sauka.
Za a samu a yi noma, za a samu a yi abu mai inganci da yardar Allah. Da haka muna yi wa shi shugaban ƙasa godiya marar adadi. Kuma alhamdulillahi ala kulli halin, muna yi wa kanmu fata da ƙasarmu Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Inda suke da matsaloli na rashin tsaro, Allah ya kawo musu tsaro ba don halayenmu ba. Wanda suke cikin wani yanayi, ukuba, masifa, bala'i, tsadar rayuwa, rashin ci, rashin sha, rashin lafiya, rashin kwanciyar hankali, Allah mun tuba ka yafe mu ya Allah, duk ka yafe mana, kawo mana ɗauki, ka fitar da mu a cikin ƙangi da muke ciki. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.